من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 23 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin wannan karatun namu, sa'annan ya karɓi azummanmu, sallolinmu da sauran ibadodinmu, ya kuma datar da mu mu samu dacewa da daren Lailatul Qadri, da kuma gafarta ma iyayenmu da kakanninmu. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, inda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa muna halayyar Iblis. Inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin sani kawai, ya'murukum bis-su'i wal fahsha. Iblis yana horon ku ne da mummuna aiki da kuma alfasha. Bai taɓa horon ku da aiki nagari, ko bai taɓa biyar ku da kyakkyawar manufa. Kullum manufar Iblis gare ku ita ce shari, wanda in ka yi ribas ka koma ga asali, Za ka ga dalilin wannan ƙiyayyar. Da ce Iblis yana zaune ne cikin aljanna, yana zaune tare da mala'iku, duk da yake shi ba mala'iki ba ne, aljani ne. Domin Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yana tabbatar muna Iblis ba mala'iki ba ne, kana min aljinni fa fasaka an amrin rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa iskulna lil mala'ikati isjudu, ay waskur lahum ya Muhammad, ka ambata musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Iskulna lil mala'ikati, a sa'ilin da muka ci ma mala'iku isjudu li adama, ay usjudu li adama, ku yi sujuda ga annabi Adam. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci annabi Adam kamar yadda muka taɓa karatu a nan muka yi bayani. Bayan ya halicci annabi Adam gaban mala'iku suna kallo aka halicci annabi Adam. Allah ya aika mala'ika Jibril kamar yadda hadisi ke karantarwa, ya je bisa doron ƙasa, ya ɗibi kowane irin nau'i na ƙasa. Wanda malamai suka ce a shi kenan ƙasa ta girmama annabi Adam kon? Halittar ƙasa wannan ta girmama annabi Adam. Sai da Allah ya halicci duniya, sa'an nan daga baya ya halicci annabi Adam. Domin ko an aiki mala'ika Jibrilu ya je ya ɗebo daga nau'in kowace ƙasa. Ya je ya ɗebo baƙa, ya ɗebo ja, ya ɗebo fara, ya ɗebo mai laushi, ya ɗebo mai dora watsu, ya ɗebo kowace iri, aka harhaɗa sannan aka halicci annabi Adam. Annabi ya ce daga nan ne halittar ‘yan Adam ta sassaɓa. Wani ka gane shi fari saboda an halicce shi da farar ƙasa, wani ka gan shi baƙi saboda ƙasar shi baƙa ce, wani ka gan shi mai ƙarfi saboda an halicce shi da mai tsakuwa-tsakuwa, wani kuma ka gan shi kamar taliya saboda an halicce shi da yashi. To ‘yan Adam sai suka zo daidai gwargwadon ƙasar da aka halicce su da ita. Inda kuma Allah ya game ya ce min hama'in masnun. Da aka haɗa wannan ƙasar sai aka kwaɓa ta, aka bar ta sai da ta yi baƙi ta ruɓe, ta kasance tana wari ma. Sa'annan aka halicci ɗan Adam da ita. Domin kai ɗan Adam ka san halinka bai da kyau, ƙasan ma sai da ta yi wari sannan aka halicce ka da ita. Majority na 'yan Adam halinsu zai kasance haka, baƙi ƙirin. To bayan an halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam da wannan ƙasar, wanda yake ya saba ma abin da malaman evolution ke tafiya a kai ko? Na cewa mutum daga biri yake. Birin ma fa ba haka aka halicce shi ba, sun ce shi ma daga wata halitta ya fito. Ita ma wannan halittar daga wata halitta ta fito. Ita ma wannan daga wata halitta ta fito, har aka koma zuwa ga wani filament, wata 'yar halitta ƙarama wadda take zaune cikin ruwa, ita ce wai asalin halittun duniya gaba ɗaya. Don haka da mutum da biri da doki da jaki da kare da zaki da giwa da ɓera ma gashi nan, da ƙadangare da maciji, wadda uwa ɗaya uba ɗaya ake. Asali duk abu guda ya haife mu. Muka yi ta bambanta saboda abin da suke kira evolution. Wanda wannan evolution ɗin Mafi yawa sun yi ɗauko theories of evolution ne daga 18th to 19th century. Waɗannan lokutan sannan ne suka fi mai da hankali ga harkar evolution. Kuma wannan lokacin sun karanta a cikin Bible cewa addinin Musulunci zai yi ƙarfi nan zuwa gaba. Sannan malamansu masu lissafi sun yi lissafi na halayya ta zamantakewar ɗan adam cewa nan gaba Musulunci zai yi ƙarfi. Sannan gashi lokacin manya-manyan shugabannin Kirista sun hana science ya ci gaba. Don haka sai suka fito da wasu society waɗanda suke atheist, ba su da addini, suna promoting rashin addini, suna sawa cikin science, har sai sun raba science da addini ga baki ɗaya. Lokacin ne aka samu su Jean Baptiste Lamarck, su Erasmus Darwin, su Charles Darwin, su Alfred Russel Wallace. Aka samu ga sunan suka fito, kowannensu ya zo da nashi theory na evolution, wanda daga ƙarshe suka ɗauki Darwin's theory of natural selection, suka gaskata cewa ba Allah ya halitta ba. Har aka samu wani takadari cikinsu ya ce God have no contribution in the creation of life, wai Allah bai ba da wani contribution wajen halittar rayuwa. Yanzu haka da damansu suna nan suna ta fafutukar babu Allah, duniya kawai ta zo ne, babu wanda ya halicce ta. Wanda a littafi na kusan chapter guda na yi ina tattauna wannan gefen, sai da na ɗauko tun daga asalin halittar sammai da ƙasa, kuma scientifically abinda suke kira Big Bang Theory, sai da na ɗauko tun daga moment of Big Bang, na ɗauko theory of steady state, wanda asalin theories ne na tun da dai babu Allah, to ita duniya wa halicce ta? Suka ce ita haka nan take kullum. To Big Bang Theory ya ce tana da farko, kuma scientific society na duniya sun yarda da Big Bang Theory. Tunda ko tana da farko, dole zan halitta ta aka yi. Wa ya halicce ta? Akwai wani vice chancellor na Cambridge University London, shi ma da aka mace mishi tambaya aka kai shi har nan, wa ya halicce ta, yana ba da amsa, to yana ba da amsa har ya koma ya tagumi ya yi haka, ba ansa. Daga ƙarshe suka ce a'a, ai ilimin su na bai kai ga ansar ba har yanzu. Aka ce to ku daina yi mutane alfahari da bugun gaba, ku bari sai ran da ilimin ku zo da ansar. Amma dai yanzu ku yi conceding defeat cewa ba ku da gaskiya. To shi kan mai hankali idan ya dubi sammai, ya dubi ƙasa, ya dubi halittun da ke cikinsu, ya san ba su halittar kansu. Har yau sun kasa gwada muna ko kusawa da ta halicci kanta. Wani daga cikin masu cewa komi shi ke halittar kanshi, aka zo tattaunawa da shi. Shi ne mai tattaunawa ya ce kai, shi ma ya gano cewa komi shi ya halicci kanshi. Sai dariya ya ji daɗi. Ya ce dalili ko? Ya ce na taɓa wucewa wata rana, sai na tarar da wani gari. Wannan garin ga manyan gidaje an tsara su kwatas-kwatas. Waɗannan estate ɗin za ka same su gidaje ne masu hawa uku uku, waɗannan masu biyu biyu, waɗannan masu guda guda, duk da fenti ga su an yi iri ɗaya ɗai. Ga manya-manyan tituna, ga flyover flyover, ga ma'aikatan nan gwamnati, ga komi, ga stadium can, nan kuma ga gidan gwamnati, nan kuma ga wurin shaƙatawa, can kuma ga tashar mota, can kuma ga tashar jirgin sama, can kuma ga tashar ba da wutar lantarki.
Can kuma ga komi. Ya ce garin babu kowa ciki, ashe garin shi ya kai ne. Ya ce ashe jiran ɗaya garin ya kai mutane su gano shi, su zo su shiga su zauna. Sai kalle shi ce, "It is impossible, bai yiwa." Ya ce to bai yiwa ya hali wannan garin shi ƙwara ɗaya, gari ɗaya ya halicci kai ne, kaka dibin tsarin da ke cikin sama da ƙasa kace su sun ka halicci kansu. Ya ce ka dibi complex structure ta sama, ka dibi yadda aka tsara sama. Akwai tsari ɗaya wanda da za a canja shi da abin da yake ɗan daƙiƙa haka, da duniya ta rikice, abin da ke cikinta ya lalace, rayuwa ta zama ba ta yiwa cikin duniya. Ya ce amma komina na sai da aka yi calculation ɗine sannan aka aza shi. Sama mataki-mataki ce, kowane mataki sai da aka yi calculation aka tsara shi. Rana da za ka jaye ta daga inda take ka ƙara matsa ta da kilomita 1, da duniya ta lalace. Da za ka yi kusa da ita da kilomita 1 kuma, da duniya ba ta zamnuwa. Wata da za ka ƙara mai nisan rabin kilomita, da duniya ba ta zaunuwa. Da za ka mace shi da duniya, da ba ta zaunuwa. Ruwan teku da kaga suna malala suna da alaƙa da wata da yake sama. Da za ka matsa wata, da ruwan teku su ma matsawa za su yi, da sun yi ambaliya sun yi cikin mutane, sun game mutane. Don haka akwai wani remote control na tekuna yana can cikin wata. Ga tsare-tsare nan da kake gani. Oxygen wannan da muke shaƙe, da za a rage yawa ne da daƙiƙa ɗaya da mun mutu, da za a ƙaro mai yawa daƙiƙa ɗaya da mun mutu. Sannan ga duniyoyi nan da Allah ya halitta ba su da iyaka. Cikin solar system ɗin mu kuro akwai duniya takwas. Ko da ke ga elementary geography naku ana cewa tara, amma bincike na zamani ya gano takwas ne, ba ma tara ba ne. Ga duwar watsuna a cikin sama, gudu suke, ba su bugun juna. Kadiba ka ganin duniya, ɗan traffic ake sawa ko? Ga traffic light, ga kome ga kome, amma kullum cikin accident ake. Kuma dibi speed ɗin da muke gudu da shi. To abubuwan da ke cikin sama suna gudu da speed wanda babu bullet da ke iya wannan gudun. LR bullet bai iya gudu da wannan speed. Speed ɗin ya fi ƙarfin wannan bullet ɗin. Amma kuma gudu suke, amma ba su karo da juna. Ina nasu ɗan traffic yake? Ina traffic light take? Remote control nasu ga baki ɗaya na ga hannun Allah. Don haka su gane cewa akwai Allah. Allah shi ya halittu, shi ya yi komi, shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa. Complex structure ta universe ta nuna baiwa a ce wannan universe tamu ita ta yi kanta, dole akwai wanda ya yi ta kuma yake kula da ita. Sannan in ka koma theories na multiverse, su ma suna nuna ai duniyan ma ba ɗaya bace, wannan alam ɗin yawa ke gare su. Sannan wannan alam ɗin namu akwai inda in ka hasko rana, hasken rana in ya bugo gabanin ya kai sai ya shekara, tafi shekara miliyan guda na tafiya bai kai ba. Haske ma da kake ganin yanzu, in an kunno wutar lantarki da America cikin sakan ɗaya ta kawo Sakkwato ko? To akwai inda in zaka kunna wutar lantarki, kila a ce kunna muna janareto, in ka kunna janareto nan, wutan za ta yi ta kashin gudu, gabanin ta isa wannan gurin tana iya shekara miliyan 10 ko shekara miliyan 20. To da bangon universe zuwa bangon universe za ta fi shekara tiriliyan tana gudu ba ta kai ba. Kuma duniyoyi na da abubuwa daban-daban suke ta kara kai na suna gudu ciki. Duniyar mu ma da abin da ke cikinta haka yake cikin universe. Girman duniyar mu kamar ka ɗauki ƙwayar gero ka aje ta cikin wannan duniyar tamu, ka kwatanta girman ƙwayar gero da girman duniyar mu. To universe inda aka Allah kuma yawa ke gare su, shi kaɗai ya san yawansu.
To wannan ƙwayar gero ita ce aka kasa kashi 100, aka fitar da kashi 21, aka ce nan ne land. Kashi 79 aka ce ruwa ne. Kashi 21 ɗin nan na ƙwayar gero da aka kasa ƙwayar gero kashi 21, nan ne aka ba 'yan adam gurin zama, nan ne aka dazuzzuka, su giwa, su zaki, su ma suna da inda suka nasu mulki ko? To wannan kashi 21 ɗin shi ne aka kasa gida bakwai, aka ce to nan shine Africa, nan shine Asia, nan shine Europe, nan shine Australia, nan shine North America, nan shine South America, nan shine Antarctica. Aka kasa gida bakwai, aka fitta wannan kashin bakwan da aka wa 21 ɗin nan. Aka ɗauki misali Afirka, aka kasa wannan kashin shi kuma kashi 52, aka ce nan shine Najeriya. Najeriya ma aka kasa ta kashi 27, aka ce nan ita ce jihar Sokoto. Jihar Sokoto ɗin nan, nan ne shi ma aka kakkasa, aka fidda inda ruwa suke, aka fidda dazuzzuka, aka fitar da gari. Dazuzzuka sun fi gari yawa. To aka ce to nan shine Sokoto South, nan shine Sokoto North, nan shine gidan wa, nan shine gidan wa, har ka samu iko kana bunƙasa, kana ganin cewa ka cika, ka tumbatsa, ka isa. Baka dibi malakutu samawati wal ardi ba. So ka kalli wannan. To mu dai musulmi mun san Allah shi ya halitta. Halitta ba ta yin kanta. Duka wannan yana cikin littafi, duka na rubuta su. A fitar da waɗannan abubuwan waɗanda za ka diba ka gano yadda duniyan take. Ƙabila nawa ke cikin duniya? Ƙabilar ɗan adam mutum nawa ke zaune duniya ma? Sannan mutanen nan yanki-yanki, in ka kasa Afirka guda nawa ne, mutum nawa ke cikin Afirka? Har ka kawo ga ƙasarka ta Najeriya, mutum nawa ne ke zaune ciki? Ƙabila nawa ce ke zaune ciki? Yau in an baka riƙon ƙabilun Najeriya, an baka aiki ko? Sai su yi tema bore, su ne maka yaji, ana ta ƙabilanci, ana ta faɗa, mu an yi marginalizing ɗinmu, mu an yi menene, mu an yi menene. Ga Allah riƙe da sammai da ƙasai ga baki ɗaya, kuma su ne mai ɗa'a dole. Don haka ɗan adam bai da wani wayo, bai da wata dubara illa ya sallama zuwa ga Allah. To amma Iblis shine magana, shine matsala, bai bari. To a nan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam, ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda shine asalin 'yan adam ko? Sai ya ce ma mala'iku, ku zo su yi sujuda zuwa gare shi. Fasajadu li Adama. Su mala'iku halitta ce ba irin ta ɗan adam ba. Ɗan adam yana da dama guda biyu wanda mala'iki bai da. Wa hadainahu najdaini. Shi ɗan adam, mutum da aljani, Allah ya baka zaɓi biyu, ga mai kyau ga mara kyau, kana da dama ka zaɓi wanda ka ga dama. Shi ko mala'iki bai da wannan zaɓin. Sadda Allah ya rabon wannan zaɓin, mala'iku ba su yadda sun ka ɗauki wannan amanar ba. Kowa cewa ya bai iyawa. Mu ya adamu muka ga muna iyawa. Don haka mala'iku su da Allah ya ba su umarni ba su iya saba ma wannan umarnin. Rana ba ta iya saba ma Allah, duk girman rana. Ta fi duniyar mu girma linkin ba linkin. Rana ta fi duniyar mu girma linkin ba linkin. Yadda baka da shakka na cewa duniya ta fi Sokoto South girma. Ko akwai mai shakka cewa Sokoto South ta kai girman duniya? Akwai mai ganin haka? To yadda baka da shakkar duniyar mu ta fi Sokoto South girma, to haka ma babu shakka rana ta fi duniya girma.
Da za ka riƙa ɗaukar duniyar mu kana tsatsagawa cikin rana, baka san ko guda nawa za ka jefa a cikin rana ba. In ka ce za ka yi unhan da volume, to duniyar mu guda kila sai ka zuba miliyan cikin rana sannan suka girma rana. In ka ce za ka yi amfani da mass, to nan ne ma duniyar muke iya challenging, za ka ɗauki duniya guda 109 ka jefa cikin rana. To haka sauran halittu. Don haka Allah ya ce ku yi sujuda, mala'iku suka yi sujuda. To amma Iblis aljani ne, Allah ya ce kana min aljinn, ya zamo cikin aljannu. Fa fasaka an amr rabbih, sai fasikanci ya kida'a ga umarnin Ubangiji ne. Mala'iku ga baki ɗaya suka faɗi suka yi sujuda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari game da mala'iku da dama. Akwai mala'ikun da ma annabi bai taɓa sanin da su, duk da mala'ika Jibrilu bai san ma da Allah ya halicce su ba. Sai lokacin Isra'i an je saman sama ta bakwai, sa'an nan ne ma wani mala'iki ke fitowa, wanda annabi ya tambayi mala'ika Jibril ya ce wallahi ni ba ban taɓa sanin wannan mala'ikin ba, ban ma da labari ne sai yau. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Babu wanda ya san adadin sojojin Allah, mala'ikun shi, in ba shi ba. Don haka gabaki ɗaya suka yi sujuda. Sun yi sujuda ga annabi Adam. Bi amri man? Bi amri Allah. Sun yi, Allah ya ba su umarni ya ce su yi ko? Don haka suka yi ma annabi Adam sujuda gabaki ɗayansu. Illa Iblis. Ga mala'iku nan sun fi mutanen da ke cikin duniya yawa linkin ba linkin. Yanzu ko mutum biliyan 7.5 ke duniya ko? To ko mala'ikun da ɗaya ake sawa dama da haunin ɗan adam su tsaya. In mu biliyan 7.5 na kenan, waɗannan mala'ikun su biliyan 15 ne. Sun lunka mu biyu, ko su ɗai, banda waɗanda annan cikin duniya suna zagaye. Akwai waɗanda zagaye suke su iske inda ake ambaton Allah, su sa fika-fikansu su lulluɓe masu ambaton Allah, suna masu yadda da abin da ake aikatawa. Suna ko masu roƙon Allah ya gafarta ma waɗannan da ke ambaton Allah. Mala'iku ga sunan suna ta yawo ko'ina a cikin ƙasa, banda waɗanda suke cikin sammai. To duniyar mu fa kamar ƙwayar gero take, saura suna can inda ba mu ma sani ba. To balle ka je saman farko, ka je sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Sama ta kusa ta kece saboda nauyin mala'iku. Babu inda za ka jefa ‘yan yatsunka haka face akwai wani mala'iki yana bautar Allah wannan gurin. To duka sun faɗi sun yi sujuda, ka san girman kan Iblis. Yau ko mahaukata aka tara suka yi yawan haka, kaga sun aikata abu, ai kai ma sai ka yi don ka dace da saura ko? Bahaushe ya ce in ka shigo gari kaga kowa da wutsiya, kai ma dokata ka daura, ko ba haka yake ba? To ka dibi yawan waɗannan mala'ikun, ka dibi ƙira halittarsu. Kuma sai da Allah ya halicce su sannan ya halicci Iblis. Ɗauko shi ya kawo shi cikinsu. Ya ga dukkanin waɗannan mala'ikun sun yi sujuda, amma shi sai ya ce ba zai ba, ya tsaye. Allah ya ce ma mana aka is amartuka. Kai Iblis, mi ya hana ka lokacin da na hore ka? Ƙala, sai ya ce ma Allah ana khairun minhu. Wannan da kace ai masa sujuda na fi shi. Allah ya ce me yasa kace ka fi shi? Yace khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni da wuta ka halicce ni, shi kuma da yumbu. Ka ji illar saba ma horon Allah. Duk lokacin da ka saba ma horon Allah, wawa kake zama. To in ba wuta ba, da wuta da yumbu wane ne yafi? Ƙasa ce fa aka tsima ta koma baka, irin ƙasan nan wadda duk abin da ka shuka cikinta yana tsirowa. Akwai growth of microorganism cikinta, min hama'in masnun, ta yi wari, kuma abu bai wari sai akwai activities of microorganisms waɗanda ƙasa kenan tana da taki. To irin wannan ƙasar ita ce fa aka halicci annabi Adam da ita. Ko bai ka shuka fitowa yake yi. Wuta ko menene amfaninta? Ta ƙona.
Tana da wani aiki da take wanda wuce ƙonawa? Idan ka ɗauki ƙwayoyin abinci ka zuba cikin wannan ƙasar, tsirowa zai yi. Ka shuka mudu ɗaya, ya fito ya maka buhu ɗaya, an samu albarka. In ka zuba cikin wuta, ƙonewa zai yi. In ka zuba mudu ɗaya ya ƙone, kana kwasan mudu ɗaya, ya lalace kenan. An fahimci wannan? Sannan ko a lahira me ake magudu? Wuta ake magudu. Ba ga mu cikin zafi ba? Muna azumi cikin zafi, ba ga kowa yadda yake yi ba. Ka duba ka ga masallaci ciki, amma fuskokin mutane dube da zuwa koma. Ko abin dariya aka yi, wani yayi dariya ma tausayi zai baka. So ku duba ku gani, me ake magudu? Annabi ya ce inna shiddatal harri min faihi jahannam. Tsananin zafi yana daga cikin hucin jahannama. To ka kalli irin wannan. Don haka ka ga wata Iblis. Malamai suka ce wannan ya nuna la qiyasa ma'an nasi. Qiyasi ne yayi, ga kuma nasi daga Allah. Allah ya ce ku yi sujuda. Shi kuma me sai ya amfani da qiyasi. Su ne ashabu ara'aita, kana ce mai qala Allah ko qala Rasulullah, yana ara'aita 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 kaza ara'aita kaza, baka gani in kace kaza ba to shi kaza fa. Abinda ake so kawai samina wa atana. To ana a haka ya ce ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni da wuta ka halicce ni, shi kuma da yumbu ka halicce shi. To ku duba ku gani. To daga nan magana ta lalace. Sai Allah madaukakin sarki ya kori Iblis daga aljanna. Yace ba abin da ke yiwuwa ba ne gare ka an ta takabbara fiha, kai girman kai cikin aljanna, ka ci gaba da zama cikin aljanna alhali kana mutakabbiri, bai yiwuwa gare ka. Ukhruj minha, ka fita daga cikin wannan aljanna, innaka minas sagirin, kai kana cikin wulakantacci. Malamai suka ce mai girman kai kanan Iblis ne ko? Duk wanda ke girman kai bai shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai girman kai bai shiga aljanna. Duk wanda ke girman kai bai shiga aljanna. Saboda da girman kai Iblis ya fito cikin aljanna, wanda ya shiga ma ya fito saboda girman kai, na ga wanda bai shiga ba. To daga nan Iblis ya kalli irin ni'imomin da ya baro cikin aljanna, an ce yau duniya. Ya kalli duniya, ya ga irin musibar da a cikin duniya. Ya kalli irin wahalar da ke cikin duniya da irin sarautar da ke cikin aljanna. Yanzu fa in kana cikin aljanna ma ka ji ka dan gaji, yanzu nan sai ka ji ya ce bari ya ce Dubai ko ya ce China ko? To cikin aljanna ma, cikin gidanka ma inda kake zaune, gida ma inda aka gine ma ya wuce da nan zuwa Dubai din. Kana cikin wannan falon naka, kana da wata irin remote control, danna ɗaya za ka yi sai a gane ka Dubai cikin wani falo. Gida ne ma ba a ko fita cikin gidan ba, ko gate ba a kai ba dan nan zuwa Dubai. Balle a shiga cikin wani gida na daban. Balle har ka kama titi ka ɗan fito ka shakata. Don haka tafiya ce da nan zuwa Jupiter za ka yi. Wadda in ka kora jirgi ka ce te Jupiter, ko bai da ko mahaukacin jirgi bai kama wannan hanyar. Babu jirgin da ke zuwa Jupiter. Bature bai yi wannan jirgin ba, ko bai da wannan technology. To can za ka je ka ɗan shawo iska, da nan ma ka fita wannan solar system, kai wani solar system ka shawo iska. Wata tafiya wadda za ka yi ta fi tafiyar da duk ɗan Najeriya taɓa yi a game ta.
Duk 'yan Najeriya tafiyar da muka taɓa yi a game ta guri ɗaya a miƙe ta ta yi guda. Ta wata 'yar tafiya da za ka ɗan yi haka ta shan iska ta wuce wannan tafiyar. Ga ni'imomin Allah nan, ma la ainun ra'at, ba abinda wani ido bai taɓa gani ba, wanda wani kunne bai taɓa ji ba, wata zuciya bata taɓa ɗarsawa ba na ni'imar Allah, gashi nan cikin aljanna. Inda duk sati ma canza ma siffa ake yi. Duk sati canza ma siffa ake yi. Za ka yi kyau ka fito. Idan ka komo gida, hadisi ne annabi ke faɗi haka, matarka ma sai ta lalaba, wai anya ko mai gidana ne wannan? Ka rikirkita tunaninta kwata-kwata. Amma a nan duniya tsofewa kake ta yi ko? Kullum kana ta tsofewa, tsofewa kake ta yi, kana ta tsofewa tun kana tafi har fata ta tamuke, ta tamuke, duka tayanin muni ya fito ko ina. Zuwa wani lokaci ga ka sai an riƙa ka tashi. Ka lalace, duk yanda ka yi kyau, haka za ka koma ko? Sannan ka mutu a kai ka cikin kabari, aljanna babu mutuwa. To Iblis ya ga an fitar da shi daga wagga ni'ima ta Allah, an kawo shi nan duniya, ya diba gabas yamma, lokacin ko gida babu, ba a gina komi ba cikin duniya, ga ta nan kwari da tudun ta ba a gyaggyara, an ga ta nan babu kyawun gani, hakukuwa sun fito ko ina ta yi babu kyawun gani, ina zai shiga ma bai san inda yayi ba. Ya baro cikin aljanna inda kullun da kiɗa, in ma mai shan kiɗa ne kai ga kiɗa nan na aljanna, in giya kake sha ga giya nan ta aljanna, wanda ake haramta ma giya aljanna wanda ya sha ta duniya. To shi kan ko aljanna ya shiga bai shan ta lahira. Wa ya faɗi haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Matarka ta duniya sai ta ɓata mare ko? Shi yasa ma Turawa suka ce to tunda mata na ɓata rai, yanzu sun yi wasu mata na robot. Za ka ganta kamar mutum, ba ta ɓata mare. An yi cajin ɗinta da komai, da wutar lantarki suka yi cajin ɗinta. Don haka in ka dawo gida ta tarere ka, in marin ta ma kai durƙusa za ta yi tana mai gida a gaishe ka sannu da aiki, kana marinta. Ba ta tsufa. Kuma in ka gaji da gamin wa kamata ta wai sai ka koma sai a sake sa ta ga kwamfuta sai a canza mata kama. Haka za ta zauna. Kuma duk abin da ake yi da matar duniya da waɗannan matan su ma ana yi da su. Suna na ana sai su yanzu cikin kasuwa. Kun san Bayahude ba wanda bai so irin mace. Kuma duniya ba mai so ne kamar mata. Kun san haka lalura take. Ba mai son Bayahude kamar mace. Ko ba wanda bai so kamar mace shi ko. Don haka tunanin Bayahude dama yana cikin dajjalism nasu cewa a canza mata gaba ɗaya. Saboda mata they are unwanted population. Su ne matsala cikin duniya, don haka a kurfura su. Matan suna nan za su yi yawa, za su koyi challenging na mata ga su. Za su yi challenging nasu. Da yawa za su saki matansu, mata su koma gauraye suna ta yawo biɗan maza babu mijin aure, yana ce na aure da kwamfuta. Robot, robot suna nan ana sayar da su, za su yi arha kuma sai ka ga da ka yi lehe ka biya ta, ka yi kaza, ka yi kaza, goma ma ka koma gare su. To Iblis ya ga ya fito cikin wannan ni'imar, kai, lalle ashe ku akwai magana, wanda duk ya fitar da ni daga cikin wannan ni'imar, ni ku ban bari ne ya maye inda na fito. Ka kwatanta kishiya ce wadda duk ta fitar da ke daga cikin gidan nan, ke ku kina barin a aure ta ta komo ta zauna matsayinki. Mijinki ne ke biye da wata yana son ta, ya kawo ta cikin gidan. Ta yi sanadiyya aka sake ki, yanzu ita ta za a kawo ɗakin ki ta zauna. Ya za ki ji cikin ranki?
To haka Iblis yake ji ga ɗan Adam. An kore ni cikin aljanna kuma a kawo ɗan Adam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka yi kiran sallah, ɗan Adam ya zo yi sallah, in ɗan Adam ya aza goshi ne ga ƙasa ya sujuda, Iblis zai dafe kai yana ta kuka, yana faɗin umirtu bis sujudi, na yi an hore da in yi sujuda fa abaitu niki, faliyan nar, wuta ta tabbata gare ni. Wa umira ibn adama, shi ko ɗan Adam an hore shi bis sujudi da ya sujuda, fa sajada, da shi yayi sujuda, falahul janna, yanzu aljanna ta tabbata gare shi kenan. Sai da haka yana ya wailani ya waila, yana kuka, ya dafe kai yana kuka saboda bakin ciki. Shi yasa babu abin da za ka yi ma Allah kamar sujuda ko? Sannan babu abin da za ka yi ma Iblis ka ɓata mishi rai face sujuda. Shi yasa Abdullahi da Abbas, daga cikin darukan da ake lalaben Lailatul Qadar, ya ce wata rana yana bacci cikin azumi, sai aka faɗa mai tashi tashi ga Lailatul Qadari nan, lokaci yayi. Yace yana miƙewa haka sai ya lalaba, ai dama ɗakin manzon Allah yake kwance, sai ya ga manzon Allah yana sujuda. Yace wannan ko daren 25 ga wata ne. Kun ga yana cikin daren da ake lalaben Lailatul Qadar din. Kenan gobe da dare ko? Don haka gobe kada kowa ya yi bacci. A yi ta addu'a Allah ya fitar da mu matsalolin da muke ciki ƙasar nan. Ya kawo mana zaman lafiya da yalwa. To ana cikin wannan yanayin, shi kuma Iblis ya ce wallahi tun da ɗan Adam ya sa aka kore shi, kuma wai ɗan Adam za a kawo ya maye mai cikin aljanna, shi ko ba zai yadda ba. Shi na ya ce fa bima aghwaytani, ya Allah ina rantsuwa da abin da ka halaka ni saboda shi, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, sai na zaune masu tafarkinka wanda yake madaidaici, ban barin su su bi ka ya Allah. Summa la'atiyannahum min baina aydihim, zan zo musu ta gaban su, wa min khalfihim, da ta bayan su, ta inda suka sani kenan da inda ba su sani ba, wa an aymanihim, ta daman su in za su aikata aiki alkhairi in riƙe su in hana, wa an shama'ilihim, in za su mummuna aiki kuma in dunguza su. Wala tajidu aksarahum shakirina, ba za ka samu mafi yawancin su suna masu gode maka ba. Wani wuri yake wallahi sai na halaka su gabaki ɗaya. Allah ya ce mishi a'a, illa ibadiyya minhumul mukhlasina. Yace na yadda zaka iya halaka su, amma banda bayina waɗanda an ka tsarkake. Kai kaɗan ka halaka Annabi Ibrahim, kai kaɗan ka halaka Annabi Isa, kai kaɗan ka halaka Annabi Musa, kai kaɗan ka halaka Annabi Muhammad. Ga sahaba annabi nan, kai kaɗan ka halaka su saboda na riga na yarda da su. Kai kaɗan ka halaka su wani, don haka akwai bayina. Sai Iblis ya gano eh lalle haka na, sai ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina. Ya Allah na yarda banda bayan ka waɗanda ka tsalkake. Ya Allah ka sa mu cikin waɗannan bayin. Don haka ya riga ya ɗauki alƙawali, zai zo maka ta damanka, ka ɗibi dukiya za ka bayar ka ciyar fi sabilillahi, sai ya riƙe hannunka. To idan ka ɗauki wannan dukiyar ka bayar, kai kana sauna, to ai yana yiwa ma ka bashe ta kace a gyara masallaci, kai masu addinin nan fa ba su da kirki, canya ma za su yi, ko ba haka yake ba? Sai ya hana ka, alhali in ka bayar don Allah shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari wani mutum mai hali wanda ya ce wallahi gobe sai na ciyar da dukiya mai yawa. Ya wasgi dukiya mai yawa, kuma shi so kai sai cikin duhun dare. Ya tafi ya ɗibi dukiyar nan cikin duhun dare kawai ya laɓe wata kwarkwada, yana ganin wani sai ya aje ta, ya ce ya kai fulan, zo ga dukiya nan ka ɗauka fi sabilillahi, sai ya juya kawai ya wuce. Ko da ya zo ya buɗa sai ya ga nan dala miliyan 1 ne, nan mai kaza, nan menene, ya tattara dukiya mai yawa. Sahiya na wayewa, gari na wayewa, sai ji ana labari ga gari ana hudun wallahi ji ai wata babbar sarƙa a cikin garin nan. Sai dai alaye da sarikin barawo na aka ba su kyautar. Sai kuma zo na ce Allahumma ala sariki, ya Allah ashe sadaka ga ni ga barawo ni ba shi ta, barawo na ni ba ya Allah. Yace to, ya ce wallahi kai sai na sake wata. Ya sake yawan ki dukiya irin haka ya labe.
Ya canza wata kwarkwada ma ya koma wani guri ko? Wani na biyowa ya aje cewa yake zo ga dukiya fi sabilillahi, sai ya wuce. Yana zuwa ma bai ga kowa ne ba. Ya duba ya ɗauki dukiya ya na ta farin ciki. Gari na wayewa ya ji ana ta labari jiya an yi wata babbar sadaka. Sai dai mi karuwa aka ba. Ce Allahumma ala baghiya, ya Allah karuwa na ba shi. Ya ce wallahi kai sai na sake wata. Ya sake yawan dukiya mai yawa ya sake irin haka. Gari na wayewa ya ji ana labarin an sake irin sadakan nan. Kaga in nan garin ne, kaga yawon kwarkwaɗin ne ya cima mutane. Kaga so Albani ba a kwana ko? Za a ce yawon kwarkwaɗin ne cikin dare. To, gari na wayewa sai ji ana faɗin an yi irin wannan sadakar wadda an kai yanzu karo na uku kenan. Sai dai yanzu wani mawadaci aka ba, wani miliyoniya na aka ba dukiyar. Sai dafe kai. To shine sai Allah ya aiko mai cewa ai ka kwantar da hankalinka, sadaka ka karɓaɓɓa ce, niyyarka da ita Allah yake amfani. Yace wancan ɓarawon da kabba yanzu ya samu jari, yana koma sata? Kaga an huta. Kaga kyautarka ta yi amfani. Kaga na farko dai ga ladar sadakarka, sannan sadakarka kuma ta sa ɓarawon nan yanzu ya daina sata, da shi da yara ne sun koma kasuwa sana'a suke yi. Ma an huta ba al'umma, kuma ka hutar da al'umma. To waccan fa da ni akan karuwa, an ka ce ai to ita yanzu ta samu wannan dukiyan kuma za ta koma tana karuwanci. Ta koma ta yi karuwanci, wanga ƙato ya jibge ta, wanga ya mare ta akan abin da bai taka kara karya ba, tana wulakantar da kanta. Yazo ta yi wannan halin, wa kai aure za ta je ta yi, ta je ta kakkasa dukiya, ta je ta yi ta sana'a, ta haifi ɗiyan sunna, shikenan an huta ko? Kaga ta tuba. To wancan mai kuɗin fa, sai an ka ce mai ai la'alla ko da yayi tunani ya gano cewa ashe sadaka tana da amfani, shi ma ya zanka fitar da tashi yana yi. Don haka kada ka damu, shedan ne yake tare ka. In ya nuna ma talauci karin jaye shi kace kai na sai in na ba da dukiya ban talauci. To sai ya biyo maka ta bayan fage, sai ya nuna maka to kada ka ciyar, saboda in ka bayar ba aiki Allah za a yi ba, kaza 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 da sauransu. An fahimta? Ai alaramma da ka bashi dukiyar nan, wallahi kaji zai je sau kaza kaza kaza. Da Allah zai ma irin wannan sai ya ce to alaramma ya sai kajin ya ci, ya ƙoshi, ya fito ya ja ƙira'a ta yi daɗi, mutum biyu sun ji daɗin ƙira'a sun musulunta. Kuma sai kaka alaramman ya zauna da yunwa bai ci ba, ƙira'a na zaunawa. In ma karatu ya zo yana yi sai ka ji Abdul Qayyum yana jan ƙira'a kamar zabban tausayi ko? Sai ka ji abin ba daɗi. Ko ba haka ba? Don haka duka yana daga cikin plan na Iblis. Wata rana manzon Allah ya ba Bilal raba wata dukiya. Yana cikin Sahihu Targhib. Ya ba Bilal rabon dukiya, sai Bilal ya ga a to in na rabe dukiyan nan ba ajiye manzon Allah wani abu ba ta kare, to kaka za a yi a dawo ko manzon Allah bai da aiko da kowa ya ci dukiyar nan, goma manzon Allah ya ci ta. Sai Bilal ya wasge wani abu ya ajiye wa manzon Allah, ya je ya rabe. Bayan ya rabe sauran sai manzon Allah ya dawo, sai Bilal ya ɗauko ya ce ya Rasulullahi ga, ya ce ya Bilal kuma dukiyar mece ce? Ya ce ya Rasulullahi ina aje tana donka domin gar ta ƙare ko ba a sai da za a yi ba. Ya ce ya Bilal je ka rabe ta, kada ka yi tsoron rashi inda auren Allah ne. Miƙa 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 je ka rabe. Ya ce in faɗa maka ya kai Bilal, ya ce wallahi sadaka ba ta rage dukiya. Sadaka ba ta rage dukiya. Sai dai ta ƙara ma dukiya albarka.
Abinda duk ka bayar, Allah zai maye maka shi. Sannan in kana son abin da ke hura hushin Allah, ka roƙi Allah, Allah ya karɓa. Sarauta kake biɗa, mulki kake biɗa, aure kake biɗayi, mata ta gari ta yi wuya, ko miji kike biɗa ke kasa samu, duk abin da kake biɗa, yi sadaka amma ta sirri, ba sai ka bayyana ba. Sadaqatu sirri to tafi'u ghadaballahi, hura hushin Allah take yi. Uba gare ka wanda ya mutu, kana so Allah ya sadar da rahama gare shi ko? Domin kai uba fa da ya mutu, in ɗiya ne suka ƙare waɗanda ya haifa, shi kenan ƙarya ta ƙare, babu mai komai mai sadaka Allah ya amsa. Da ɗiya ne sun ƙare, ba mai komai mai sadaka Allah ya amsa. To daga ba haka, tun ba ku ƙare ba, ku ɗibi dukiyarku ku je ku yi sadaqatu sirri, ku bayar wajen aikin addini. Wajen aikin addini abin da yake amfani ne account ne za a aji, babban account ne wajen aikin addini. Masallaci ne ko littattafai ne za a so malamai a ba su domin su karanta. In ya karanta littafin nan ya karantar da shi, wallahi da randa ya karantar da shi, duk wanda ya aiki da abin da ke cikin littafin nan sai an baka lada. In mahaifin ne sai an kai mai lada cikin kabari ne. To haka ne shi ma wanda ya jiya idan ya karantar da wani, ladan haka za ta yi ta tafiya har yinin har yawmal qiyamati ko har ran da duniya za ta tashi, sa'a ta tsayu, duk wanda ya aiki da wannan karantarwar sai an kai lada. Sannan lada ƙwara ɗaya ta sadaka idan aka kai ta wurin Allah, Allah ba aje ta yake cikin account kawai ba, Allah shuka ta yake yi ta fitowa, sai ya kasance lada ce kaman ƙwayar gero mutum ya sani ta sadaka. Ko da aka zuwa yinin kiyama, manzon Allah ya ce ga ta yi girman duwar watsu kamar pyramid na shinkafa aka aje. Kai ka san buhun shinkafa ne ka bayar fi sabilillahi, amma yinin kiyama ka zo ka iske lada pyramid pyramid an aje maka na shinkafa. Sai ya tambaya, ya Allah, ina na gamu da wannan? Ni dai ban san na yi ba. Allah ce sadakan nan ce wadda kai ta mudu ɗaya na shinkafa, ita ce na ci gaba da shuka maka, ina ban ruwanta tana ta ƙara yawa har sai da ta kai yawa haka. Don haka amma Iblis bai bari, shi dai ya hore ka da mugun aiki, ya sa ka ba makiɗi ko ya sa ka ba mutumin banza, ya sa ka ba karuwa, ka ɗauki mota ka ba karuwa. Kuma da kai ake mitin, ai an ga liman da sabon mashin, ai ƙoƙari a amsha mashin ɗin nan. Ko ba haka yake ba? Mun ga liman ya canza sabuwar riga, to ku yi hankali da limaman nan suna canza sabbin tufafi. Amma yana can ya ba da ta bugo dalin kuɗi na sun ƙare, to ki diba yanzu za ki gani. Tana duba sai ta ga ɗal miliyan 10 sun shigo. An zo harkar masallaci, da ya ga su Abdulkarim sun nufatu, sai ka ga ya yi baki kamar shantu, fuska ta yi kamar an babbake galam, idanu su yi kamar mai gadin wuta. Sai ka ja ce to za a aiko. Zuwa an jima kan naira 500,000 ne, kuma yana da kuɗin da zai ba karuwa miliyan 10. Dubun gama da 500 ai faɗi yake in Allah su in ya shiga masallaci sai ya ɓanna dubun nan da 500. Da haka in ba hankali ba, ƙur'anin masallaci ma sai ya ɗauki biyu. So kun ga abin da shedan ke sawa. Don haka inna ma ya amurkum bil su'i wal fahsha, yana horonku da mummuna aiki da kuma alfasha. Wannan ya faru ne saboda ku ne sanadiyyar fitar shi daga aljanna, kuma ku ake so a mayar matsayin shi a cikin aljanna. An gane? Don haka kishi ne yake makan shi, kuma zai riƙa ingiza ku wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ku riƙa faɗi akan Allah abin da ba ku da ilimi. Zai ta ingiza ku ku faɗi abin da ba ku da ilimi game da Allah. Wanda wannan yana daga cikin Mafi girma asbab na shari, ya za a samu marasa ilimi su naɗa rawanin ilimi ko? Su zo suna faɗin abin da ba su sani ba, suna jingira ma Allah abin da babu wata hujja, Allah bai ambata ma kanshi ba. Su zo suna ba mutane fatawa ba bisa ilimi ba. Dama kuma Annabi ya faɗi wannan yana cikin alamar tashin kiyama. Ko babban abin da zai kawo wannan, saboda malamai ba su samun masu ƙarfafa su, babu ƙarfafa malaman, babu ƙarfafa malamai. Don haka za su riƙa ƙarewa, za su riƙa ƙarewa, sai jahilai su maye musu, waɗanda za su riƙa ba su fatawa ba bisa ilimi ba. Su dai sun riga sun ɓace ko? Sannan kuma ta hanyar wannan fatawar za su riƙa ɓatar da su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ana gwada mini lokaci, insha Allahu ta'ala gobe za mu ɗora daga inda muka kwana a yau. Sannan kun ga abu abin da duk kuka ga farko ne za ku ga sannu-sannu ƙarshe ake tunani ko? Garan da muka fara kuma gashi muna hararen ƙarshe-ƙarshe. To bana dai mun ɗan ɗaga abin zai kai 27 ga wata insha Allah za mu rufe. Kun san mafi yawa 26 ga wata, wata ran ma har da biyar ko? To mun kalli bara Allah ya kawo rashin lafiya tun 12 ga wata ba a dawo ba. To sai muka matsa muka ce 27. Da azumin 32 kai ko da uku ma da mun kai shi 30. Don mai kwabarin abin da ba mu samu ba na bara. To amma insha Allah ta'ala zuwa 27 ga wata, in Allah mai kowa mai komi ya kai mu, ina ganin Juma'a zai faɗo ko? Ko Alhamis ne? Alhamis ne ko? To zuwa Alhamis 27 ga wata insha Allah ta'ala za mu rufe tafsir. Yau kun ga muna Lahadi, muna da Attanin, Talata, Narba, Alhamis. Muna fatar Allah ya gwada muna waɗannan kwanakin lafiya, sannan ya sa mu cikin masu gamdakatar da Lailatul Qadri, ya biya muna dukkanin buƙatocinmu, ya gafarta mu iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Mara lafiyanmu na gida da na asibiti, ya Allah ka ba su lafiya. Ya Allah ka ba su lafiya, kuma ka ba su ladar jinyar da suka yi. Masu neman aure maza da mata, ya Allah ka ba su. Ya Allah ka sa su cikin bajet na wannan shekarar. Allah ka ba su nagari, kuma ka sa musu albarka ciki. Masu auren kuma Allah ka ba su haƙuri. Allah ka ba su haƙuri da juna. Allah ka ba su abin ɗaukan nauyin juna. Allah ka ba su zuriya ɗayyiba. Allah ka ba su zuriya ɗayyiba. Allah ka ba su zuriya ɗayyiba. Allah ka tayar da mu a gidan aljanna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama. Wannan fitintinun da ake fama da su na rashin zaman lafiya a ƙasar nan, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka sawwaƙa muna. Allah ka isa muna. Allah ka yi muna faɗa. Kai da ƙarfi, kai da iko ya Allah. Ba mu da ƙarfi, ba mu da iko. Mun kawo kuka gare ka. Ya Allah ka kawo muna zaman lafiya. Allah ka kawo muna wadata. Allah ka kawo muna wadata. Allah ka ba mu ikon bauta maka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.